Tun muna 'yan ƙanana muka taso muna jin ana faɗin wannan kalmar ƙwaya ɗaya, kishi kumallon mata, kishi kumallon mata. To amma fa maganar gaskiya ita ce matan wannan zamanin suna wuce gona da iri. To wuce gona da iri mana. Ƙaramin misali shine abin da ya faru a cikin makon nan a jihar Neja, inda ake zargin wata mata da kashe kishiyarta wadda mijinta ya aure 'yan watanni da suka gabata ta hanyar lakaɗa mata duka sannan da ƙona ta har lahira. Kada mu manta akwai abubuwan baya da suka faru inda ake zargin wata mata da cakawa mijinta wuƙa. Waɗansu matan kuma kan ɗauki matakin daɓa musu wuƙa ko kuma kwalba, wai dai ko dai mijin nan yana yunƙurin ƙara aure ko kuma ya ƙara aure. Mu sani fa irin waɗannan abubuwan babu inda za su kai mu, daga ki hau motar da na sani sai ta sauke ki a tashar nadama. Wa gari ya waya. Mun san cewa mata da yawa sai su ce ai kishi halak ne, ai in ba na son shi ba zan yi kishin shi ba. Sai kin nuna kishin ki ta hanyar daɓa wuƙa ko kuwa ƙona kishiya shine zaki nuna cewa kina ƙaunar shi? Ai akwai kishin zamani da mata suke yi. Akwai kishi tsaftatacce cikin kwanciyar hankali da zaki zama 'yan lele ta gaban mota kamar yadda matan zamani suke cewa a gurin miji. Ai da kin fita iya kwalliya da shafa jan baki da gazal, ai shi kenan kin zama 'yan lele a gurin miji. Iya sarrafa girki ta hanyar dafa abinci nau'i daban-daban shi ma wata hanya ce ta zama 'yan lele 'yar gaban goshi. Ki fita iya magana, ki fita iya tafiya, ki fita iya kwalliya da tsafta, wannan kaɗai ya wadatar ki zama 'yan lele. Shin ku a ganin ku waɗanne hanyoyi ya kamata mata su bi domin nuna kishinsu a zamanance ba tare da sun cutar da wani ba?